Alhamdulillah, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, a cikin kuma tafsirinmu na watan Ramadan na shekara ta 1446.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟
لا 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 لا.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. To har yau Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana, yana jawo hankalin bayan shi su gane bambancin Allah na gaskiya da na bogi, su gane abin bautawa na gaskiya, su san duk wani ba shi ba na bogi ne, su gane cewa Allah shi kaɗai ne Allah, ba wani wanda ba Allah ba. Duk wanda aka ce Allah ne to an yaudare shi, kuma masu faɗin su ma sun yaudari kansu. Subhanahu wata'ala ce ku duba, misali ne Allah zai buga. Kun san misali yana daga cikin wani turke guda ɗaya daga cikin turaku shidda ko bakwai na Alƙur'ani. Misali, misali, ku dubi yadda Alƙur'ani, saboda da misali ake gane abin da ya kamata a gane. Allah ce daraballahu masalan, Allah ya buga wani misali. Ku kallai da idan basira ku ga yaya bambancin yake. Abdan mamlukan, wannan bawa ne abun mallaka. Laraba na cewa bawa ne ƙinni, wanda bai da wata alaƙa da ‘yanci, shi kawai sai yadda aka yi da shi. La ya ƙadiru ala shay'in, bai da ikon komai sai abin da aka ce mai, sai abin da aka yi mai, sai yadda aka yi da shi. Wa huwa kallun ala maulahu ko? Eh? Ah, wa rabbullahu masal abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in. To wannan baya da komai, shi bawa ne kawai abun mallaka, bai da komai, bai iya komai sai abin da aka yi mai. Wa man razaqnahu minna rizqan hasanan, da kuma wani bawa wanda shi ba, da wani mutum wanda shi ba bawa, ba bawan kowa ba ne, bawan Allah ne, kuma yana da yancin kanshi, kuma mun azurta shi arziki, kyakkyawan arziki. Wa man razaqnahu minna rizqan hasanan, da wanda muka azurta shi arziki, kyakkyawan arziki, ya tara dukiyar shi kuma ta hanyar halal, kuma shi ba bawan kowa ba ne sai dai bawan Allah ne, yana da wadatar shi. Fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, yana ta ciyar da wannan dukiyar tashi a asirce, yana ta ciyarwa a ɓoye. Duk inda aikin alheri yake zai yi, zai ɗiba ya taimaki ƴan uwa, zai ɗiba ya taimaki dangi, zai ɗiba ya taimaki makota, zai taimaki miskinai da sauran mabukata. Kuma yana da dukiya, dukiya kuma mata kyakkyawar dukiya, yana alhairi da yana ciyarwa, yana taimakon bayan Allah da ita. Na gaskiya an gane na banza. Misali, Allah subhanahu wata'ala shi mawadaci ne shi ya. To amma wanda aka ce gunki ne wannan ana bauta mai ba Allah ba, wani abu ne ake bauta mai kamar yadda ake bauta ma Allah, shi wani iri ne? Bai ba da ci, bai ba da sha, bai ba da iska, bai numfashi, bai shi kanshi, bai ma kanshi komai balle ya ma wani. To yanzu ka zo kuma ka ɗauko shi ka daidaita shi da Allah wanda shi ke ba da rayuwa, shi ke ba da numfashi, ya ba da iska, ya ba da ruwa, ya ba da abinci, ya ba da komai. Ka ɗauko wancan ka ce shi ma daidai yake da wannan, anya mutum na da hankali kuwa? To shine Allah ke tambaya. In kanka na ciwo bai iya warkar da kai, ko yana iya? In ka ji yunwa ko baka ci abinci ba, zai iya kosar da kai? Me zai iya yi maka? Ba dama ba shi ya halicce ka ba, ba shi ke hura ma numfashi ba, bai iya kashe ka, bai iya raya ka. To menene na da kai da shi duk ɗaya ne? Kila ma kana iya yin wani abu wanda shi ba zai iya ba. To me kai ka bauta ma wani ga mai kowa da komai? Shine Allah subhanahu wataala ce ba za su daidaita ba, tunda ku kun gane ba za su daidaita.
ضرب الله مثلا رجلين.
Na'am.
أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه. أينما يوجهه يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
La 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 la. Allahu akbar.
Allah subhanahu wataala ce kuma ga wani misali da bayan wancan, wa daraba Allahu masalan rajulayn. Allah kuma ya sake wani buga misalin rajulayn, mutane ne guda biyu, mutane guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su abu kamu, shi bebe ne, bai magana. Ka san abu kamu wanda ake ce ma akharasu, da yana ji, da yana magana, amma daga baya wata matsala ta samu ya daina magana, akharas kenan. To abu kamuha, wanda shi dama an haife bai taba magana ba tun da yake, dama ba magana aka haife shi. To shi wannan abu kamu ne, bai iya magana, bai ji bai gani, ya bai ji bai magana. La yaqdiru ala shay'in, bai iya yin komai. Wa huwa kallun ala maulahu, shi nauyi ne ma kan mai shi. E, nauyi ne kan mai shi, domin sai an mai kaza, sai an mai kaza, sai an ce yi kaza, bai iya tabuka komai, bai da tunanin komai, sai yadda aka yi da shi, kuma bai da dabara. Aina ma yuwajjihu, duk inda mai shi ya fuskantar da shi, kayo min kaza ko min kaza, la ya ati bi khair, ba zai zo mai da alkhairi ba. In ya tura shi hanyar kasuwanci, sai dai ya zo mai da asara da banna inda zai je ma. In ya tura shi adali, da wanda shi yana horo da yin adalci, yana horo da aikata abin alkhairi, yana horo da abar abin ki, yana horo da alkhairi, yana da basira, yana ji, yana gani, yana da hazaka, yana horo da alkhairi, yana hani ga abin ki, kuma shi kan kanshi a daidai yake tafiya, ba shiryar da ku ne kan tafarki madaidaici. To gunkin wanda aka ce an je ana bauta mai, shi ma Allah ne, me yake gaya maka kai mai gunki? Yana ce maka yi kaza, yana ce ma bari kaza, yana ce ma kaza ga yadda za ka yi. Dan fama rai da lafiya, shi ke baka iska, shi ya baka ji, shi ya baka gani, shi ya baka abin shakar da kake yi, shi ke yo ma ruwa daga sama, shi yake fitan ma da tsirrai kowane iri, shi ya baka rana, shi ya baka wata. To wancan wanda kake son ka bauta ma ba Allah ba, gaya mana shi kuma me yayi? Haza khalqullah, waɗannan duk halitta Allah ne. Faruni ba za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mana kuma shi wanda ba Allah ba me ya halitta ne, wai me ke gare, me ya halitta har da ya cancanta shi ma a ce a zo a bauta mashi? A nuna mana. Za a iya nunawa? Babu. To ashe zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Allah shine dai Allah na gaskiya. Duk wani abu da ake bauta mawa ba Allah ba aikin banza ne, da shi da babu duk ɗaya ne. Allah ka ƙara mana imani. Na'am. Walillahi.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Walillahi ghaibus samawati wal ard. Allah subhanahu wata'ala ya ce abinda ya ɓoyi a sama da ƙasa wanda duk halitta ba su san shi ba, to walillahi, shi Allah na da shi ke da ilimin abun. Eh, shine gaibu. Shi Allah kan ai ba gaibu gurin shi ko? Gaibu samawati wal ard, abin da yake ɓoye a sama da ƙasa wanda dukkan halitta Allah ba wanda ya san shi, to shi Allah yana sanar da abun shi, shi ke da wannan sanin. Amma kowaye in ba Allah ba akwai abin da bai sani ba. Kowane ne in ba Allah ba akwai abin da bai sani ba. Shi ko Allah ba abin da bai sani ba. Yawwa, ka gani? Sai dai kawai yana sanar da bayan shi waɗanda ya so, yana sanar da su kuma abin da ya so. Ka gani? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi Allah shine masanin abin da ke ɓoye, baya bayyana gaibin shi ga kowa illa man tara, sai dai wanda ya yarda da shi, min rasulin, kamar wani manzo ko wani bawa da ya zaba, wannan sai ya sanar da shi kuma abin da ya so ya sanar da shi, ba duka ba. Yawwa, saboda haka in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, ya san gaibu, ma'ana abubuwan da Allah ya sanar da shi wanda duk halitta ba su sani ba. Kaga a nan gurin dole ka yadda ya san gaibu, saboda ya san abin da baka sani ba ko? Amma ba ana nufin wai duk abin da Allah ya sani ya Annabi ya san shi ba, ba haka ba ne. An ce Annabi ya san gaibu, ba ana nufin ya san gaibu kamar Allah ba.
A'a, abin da ya koyi ga dukkan halitta wanda Allah kaɗai ya sani, to a cikin shi Allah ya sanar da manzon Allah da yawa abubuwan da duk halittan ba su sani. To ka sako, ka sako kuma wasu manzannin Allah ya sanar da su abin da saura ba su sani ba, wasu annabawan Allah ya sanar da su abin da wasu ba su sani ba, wasu bayan Allah zaɓaɓɓu Allah yana sanar da su abin da sauran mutane ba su sani ba. Ka gani gaibu suka malamai suka ce hawa hawa gaibu yake, kaman hawa biyar. Akwai wanda Allah shi kaɗai ya san shi, ba wanda ya sani sai shi kaɗai. Akwai wanda ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai, duk wani manzo komai girman shi bai san wannan abun ba, annabi Allah ya sanar da shi shi. Ka gani? In ka dubi hadisai da abubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga haka. Mutum ne zai shiryo maganar shi daga can garin sa ya zo ya kai, ya zo gaban annabi, kan ya zo annabi ya ce au kaza ya kawo ka, to kaza ka shikenan. Sai ka ji kaya sun kwance maka. Wannan misalan suna da yawa dan ba su za mu yi ba da mun ta kawo su. To amma aya ta Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana Allahu liyudli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah baya tsinkayar da ku akan abin da yake na gaibin shi. In kaga ya tsinkayar da wani ya san abin da ke na gaibu, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Amma Allah yana zabar wanda ya so daga cikin manzannin shi ya sanar da shi abu. To idan Allah ya ce cikin manzannin shi zai zaɓi wanda ya so ya ma wani abin da bai masauran ba, wane ne? In dai kana da hankali ka san shugaban halitta ne sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, to kuma kaga wannan matsayin shi kenan. Sai kuma sauran manzanni Allah subhanahu wataala ayar da na karanta da zai ce illa man tara min rasulih. Allah bai bayyanar da ku akan gaibin shi, alma illa man tara min rasulin, sai dai wanda Allah ya yarda da shi, min rasulin kenan au nabi, min rasulin kaga an zo da shi da nakira, ina man da malaman nawa sun san haka. Min rasulin, in an ce min rasulin zai iya yiwa kuma a ƙara da wannan min rasulin au nabiyin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Wanda Allah ya zaba manzo ne ko wani annabi, to yana iya sanar da shi abin da ya so kuma wanda sauran mutane ba su sani ba. To sannan akwai ilimi na baya wanda ba annabawa ba ne ba manzanni ba, amma Allah zai sanar da su wani abin da sauran mutane ba su sani ba ta hanyar karama. A karama Allah ke karrama su ya sanar da su kawai abin da ba su sani ba. Shi ma wannan akwai misalan nan da yawa, ba za mu shagaltu da kawo su ba tun da tafsiri muke ba bayanin karamatul auliya muke ba. Sannan kuma in ka sauko kan wannan, akwai waɗanda gaibu na tsakaninmu, kowa nan ya san abin da wani bai sani ba. Kowa nan yana da gaibin da ya sani wanda wani bai sani ba. Kowa haka ba ne? Yawwa, yanzu kai ka san da me kai sahur, da ya kai sahur, ko baka sani ba? To ni na sani. Kaga yadda kai sahur da yadda ka ci abin da ka ci da abin da ka sha, ai ni guri na gaibu ne ban sani ba. Amma kai gaibu ne gurin ka? Ai ka sani kai ko? To shine ma'ana abin da baka sani ba shine gaibu, wanda baka sani ka sani ya zama ba gaibu ba ai. Yau yanzu in na tambaye ka da Allah me ke in na tambaye ka me ke cikin aljihuna, baka sani ba. To gaibu ne wajenka. Amma ni wajen da na san abin da na zuba, ni ba gaibu ba ne waje na ko? To haka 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 tawakkal kuma gaibu irin na sana'a na ilimi wanda Allah ke budawa irin ta irin yanzu. Kana iya zuwa matarka ka kai ta gun likita ya ce a'a matarka ‘ya'ya biyu ne, ɗaya namiji ɗaya mace, ko kuma duk maza ko duk mata, ko ba haka ba? Allah na budawa ta hanyar ilimi kuma a gano abubuwa da yawa ga suna. To san haka, amma gaibu na ƙarshe wanda ba wanda ya san abun, to shi Allah shi ne ƙarshe. Shi Allah ba wani abu da za ka ɗaga wanda bai san shi ba. Eh, ka gani? Allah ya mana muwafaka. Walillahi ghaibu samawati wal ard wa ma amru sa'ati, al'amarin sa'a kiyama ɗin nan da Allah ke ta faɗi mana, za a yi tashin kiyama, za a yi sakamako, wanda suka yi kafirci za su ga sakamakon kafircinsu, wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau za su ga sakamakon aikinsu. Za a gabatar da mutane gaban zatin Allah. Farko dai za a tashi mutane, za a tsaitsaya tsayuwa mai wahala mai daɗewa, a rasa yadda za a yi, a rasa wanda zai je roƙi Allah a yi hisabi, har a kai kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je ya lallashi Allah ya roƙo shi, a zo a yi hukunci, a zo a yi hisabin ma. Sannan an yi hisabin a je a gama, A ba da ai hukunci, a ba da takardu, a hau siraɗi, a yi duk abubuwa, wasu ta yi wuta, wasu ta yi aljanna. Ai kaga Allah abin da yawa ko? To Allah ya ce gurin Allah ba yawa. Kuma amru sa'ati, duk al'amarin sa'a kiyaman nan bai kasance ba illa kalamhil basar, sai kamar kyaftawa ido, kif kan ka kyafta an gama. Kai Allah ya ce au huwa aqrab, kai ko kuma ya amince maka ya mafi haka kusa, ya mafi haka kusa, in ji Allah. Saboda haka shi al'amarin Allah kawai sallama mai aiki. Duk wannan gumurzun da za a yi na ranar kiyama, Allah ya ce kamar kyaftawa ido an yi an gama, kai ya mafi kyaftawa ido sauri. To kaga wannan ya fi ƙarfin ɗauka hankalinka ko? Ya fi ƙarfin hankalinka wannan, sai dai imani. Hankalinka in za ka kwatanta ya abin zai kasance ba zai iya ba, ba zai ɗauka ba. Sai dai kawai abin da Allah ya faɗi ka yi imani shi kenan, ka san Allah zai iya ma fiye da haka, to shi kenan. To ai Allah ya ba mu samfur. Yanzu daren Isra'i da Mi'raji, wanda har yanzu wannan Mi'rajin akwai wasu daga cikin musulmi malamai ne, sun karanta Alkur'ani, sun san hadisan manzo Allah, sun san sunnan manzo Allah, amma akwai waɗanda suka karkace suna ganin wannan Mi'rajin a ce an je sama, har yau dai suna ganin ƙarya ne, ba a ma yi shi ba. Ba wani abu ke kawo wannan ba, raunin imani. Ah, to yanzu in ka ce za a duk wannan gugurmayar da za a yi ta ranar kiyama a ce maka bata wuce kyaftawa ido ba, ta ma fi haka kusa, in ba imani ba ya za ka yi ka ɗauka? Ya za ka yi ka ɗauka? Ba ka ji wani mutum ne, ba zan faɗi kalar shi ba, da aka ce daga da ranar kiyama za a yi wannan gumurzun duk bai wuce ɗan lokaci kaɗan ba, ya ce kai, ai ko rikishin Kano, ai ko rikishin Kano ai a daɗe ana yi. Eh, ni fa ban ce kowa ba, wani mutum na ce. Aka ce ga tashin kiyama ɗin nan, ai nan da nan za a gama kalamin. Ya ce kai malam, ko rikicin Kano yanzu ai a ɗaulo a yi kwana 40 ana yi. To Allah ya kiyaye mu. To kaga jahilci da raunin imani shi zai kawo haka ko? Yawa, to amma mai imani ai Allah ya ce ma to fa shi mu fa nake ganin fa za a yi fa, shi gun Allah fa an gama fa. Shi gun Allah ba fa ma wai za a yi ba ne, amma fa gama ne kawai. Kawai kaman a yi recording ne na wani abu, an shirya an yi recording, an sa, an gama shi an yi recording, yanzu an sa. Misali, bari in ba da misali, kamar yadda ake fina-finan nan yanzu, sai aka fara, bari in ba da misali da irin fina-finai na da wanda suke na yaƙe-yaƙe. Sai aka zo aka fara fim, sai wani ya ce kaga wannan aktan an kashe shi, an kashe shi, an kashe shi. Kai da baka taba ganin fim ɗin bai kace Allah an kashe shi, an kashe shi. To kai yanzu kana jiran kaga inda aka kashe shi ko? Shi ko wanda ya kalle jiya fa, shi kawai ya san an kashe shi a yanka, ko ba haka ba ne? Shi zai ce ba ai an kashe shi. Kai kuwa kana jiran ne yanzu, kana kallo ne kaga ina ne ya kashe shi take, ina aka kashe shi. Inda wani zai tambaye ka ya an kashe, sai ka ce a ba kai ga kashe shi ba, ko ba? Sai ya ce an yi, sai ka ce an zo da wani mutum ranar kiyama, aka auna aikin shi, ga abin da ya kasance, ga abin da ya kasance. Manzo Allah zai ba da bayanin fa, saboda ai an yi an gama ne. Wanda kawai jira muke a sa faifan akan komai, duk abin da aka ce Allah ya yi, kakka tsaya ka juya, haka ne kawai. Na yi maganar mi'raji wanda har yanzu wasu malamai ne cikin musulmi suna subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, sunan kawai suka sani. To je ka koda min al-masjidil harami din ila al-masjidil aqsa, Allah ya kai annabi cikin dare, cikin daren ana kwance ya je ya dawo. Mara imani zai yadda? Sa Abu Jahal da je har mun yi sallah da annabawa kuma na dawo. Mai imani zai yadda? Ai mara imani, astaghfirullah, mara imani zai yadda? Yau fa ya ɓaro ta, yau fa Muhammad ya ɓaro ta. Wannan abun aka jujjuya shi, aka ce to wannan kaf yau an samu dama. Abu kai ku tsaya ku ji wata kuma karama. Annabi bai faɗi musu ya an ɗaukai daga sama ta ɗaya ta biyu zuwa har zuwa bakwai bai ce kai ku tsaya ku ji, ni fa Ina gasgata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har a labaran sama da saman sama, balle kuma labaran ƙasa. Duk inda ya faɗi wallahi gaskiya ne. To ya ce bari in je wajen Annabi. Ya ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abubakar, jiya cikin dare Allah ya aiko mala'ika, an tada ni, an yi kaza, muka tai Kudus, an kai kaza, duk abin da Annabi faɗi shi bai juya, ya ce sadaqata, gaskiya ne ya rasul. Allahu akbar, haka aka yi, ka faɗi gaskiya, Allahu akbar, wallahi gaskiya ne, wallahi. Annabi duk abin da zai faɗi bai shi ba tsaya ya juya ba, sai ya tsaya ya juya ba, ce wallahi gaskiya ne ya rasulullah. Da Annabi ya gama ya ga koge zo bai ba, ya dafa shi, ya Ababakar, anta siddiqun. Mallam, in za a imani a yi kaji, aikin Allah ya fi ƙarfin wasa. To duk da haka wasu sai su inkarin wai an je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, an wuce saman, an har an je inda mala'ika Jibril ma bai iya zuwa, an wuce shi, an wuce sanin shi, an ta can inda ba wanda ya sani sai mai sanin, sai wanda aka kira zuwa gurin, aka yi abin da aka yi kuma aka dawo. Kuma cikin dare Annabi ya farka da sahi a garin Makka ba wani. Kuma Allah ma ya ce lailan, dan wani yanki ne na dare, ba wai dare dukan aka ɗauke ana wannan aikin ba. A lailan min al-masjidil haram, lailan. Malamai suka ce lailan nan yana nuna dan wani abun aka gama. To Allah da ya wannan kuma, to haka wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar. Sa aiki tashin kiyama duk abin da za a bai wuce kamar kyaftawa ido ba, ko ma yafi haka kusa, in ji Allah, kuma mun yarda. Domin me? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ubangiji Allah shi mai iko ne akan komai. To Allah ka kara mana imani. Na'am.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allahu akbar. To idan duk wancan ya muku wahalar ganewa ba, ku duba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah subhanahu wataala ba shine ya fito da ku daga cikkunan iyayenku mata. Lokacin da ya fito da ku ɗin la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Inda aka haiko ka kana baka san komai ba, sai dai kuka da kudunduna hannu da haura kafafuwa, ko ba abin da kai kenan ba. Zaka iya tuna sanda kana wannan? Ka manta. La ta'lamuna shi Allah ya fito da ku daga cikin mahaifanku ba ku san komai ba. Haka nan waje Allah kuma sama ya sa muku ji, wal basara ya sa muku gani, wal af'ida ya sa muku zuciya da fahimta da tunani, yadda za ku iya tunani ku gane abubuwa a hankali a hankali. Ya yi muku haka ne la'allakum tashkurun, don ku gode mashi, ku gane shi kaɗai ne, ba mai iya yin haka in ba shi ba, ba kuma ba wanda ya cancanta abota mai sai shi. Shine godiyar da za ku yi mashi. To kahin ma a ce fito da ku daga cikin mahaifan naku, me ya faru ne? Yaya Allah ya halicce ku? Allah subhanahu wataala ya ce digon maniyi ne fa zai dara a mahaifa. Digon maniyin nan da zai dura, likitoci sun ce duk ɗigo ɗaya yana ɗauke da wato ƙwayoyin habbatul manawi, ɗigo na maniyi dubunnan ɗaruruwa ne ke cikin shi, duk ɗigo ɗaya na maniyi. Ciki ne Allah in yana so ya halicce ka zai zaɓi ɗaya ya mai da shi ɗa cikin ƙwayar da ke cikin maniyin, wanda maniyin in ya zubo ƙazanta ne, sai ka ce a wanke a wanke. To ciki Allah zai zaɓi ƙwaya ɗaya cikin dubunnan ɗaruruwan ƙwayoyin da ke cikin ɗigo ɗaya na maniyi ɗin, sannan ya halicce ka, ya aje ka a mahaifa, ka kwana 40 kana maniyi. In ka kwana 40 sai ya mai da kai gudan jini. In ka kwana ƙara wata kwana 40 ɗin sai ya mai da kai tsoka. In ka ƙara wata kwana 40 ɗin sai a tsatsaga ka. 44 kenan ko? A 43 ne tukunna. In kai 43 sai an mai da kai tsoka, sai a tsatsaga ka a fidda halittarka, a yi rabtar ka tukunna, kamar yadda ake rabtar ɗaki kan a buga kwano, a yi rabtar ka tukunna, fidda ƙafa, hannu, waye waye, ido da kunni da komai.
Wata 40 ɗin a lafta ma nama da fata, wata 40 ɗin a ƙara ma wata halitta, haka kai 47 halittarka ta cika, gashinka ya tsiro, ka zama mutum. Tun 43 an busa ma rai, an rubuta me za ka, shekara nawa za ka yi, da wata nawa, da kwana nawa, da minti awa nawa, da minti nawa, da sakan nawa, duk an rubuta. Me za ka ci, me za ka sha, ina za ka tafi, ina ne ba za ka je ba, numfashi nawa za ka yi, duk an rubuta fa. Wani irin aiki za ka yi, na 'yan wuta ko na 'yan aljanna, ina ne mako maka, aljanna ko wuta, duk an rubuta tun ran nan. An gama wannan aikin baka san inda, baka san ana yi. Sannan bayan cikin ya kai lokacin haihuwa, so shine da inda wannan ayat ta ɗauka, akhrajakum min butuni ummahatikum, sai kuma Allah ya fito da ku daga cikin mahaifiyarku. Amma duk da haka sanda aka fito da ku ba ku san komai ba. Allah ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zuciya wadda za ku riƙa jin abu, ya baka hanci wanda in ka shaƙa ka san wannan ƙamshi ne, ka san wannan wari ne, wannan sautin mutum ne, wannan sautin dabba ne, wannan ƙarar dutse ce, wannan ƙarar kwano ce, wannan ƙarhe ne aka ya bugi ƙarhe, duk ya bambance maka. Wannan kukan tsuntsu ne, wannan kukan dabba ne, duk Allah ne ya bambance maka su. Idan ka kuma ya bambance ma wannan fari ne, wannan baki ne, wannan ja ne, wannan kore ne, nan nesa ne, nan kusa ne, duk dai Allah ya shirya ma komai. Da gajeren haske da dogon haske na iya idonka duk an sa maka. Allah ya muku wannan la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Ya gode ma Allah take ba mu tuto Allah mun gode, Allah mun gode, a'a, eh an kun gode din da kuka gode me kuka yi na godiya? Kadaita Allah shi kadai, ka yadda Allah shi kadai ne ba ya da kishiya, kuma ka bauta mai bauta tsintsa, kuma shi kadai kakkai riyama da godiyar ga Allah, ka gode ma Allah kenan. Allah ka samu mu cikin masu gode maka. Na'am.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. To har yau dai surar ta Makka ce ba. Na surar Makka ba ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi, ku yi wane ne, a'a, shekara 13 da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi a Makka, to ana kiran duniya ne su gane Allah, a gane shi kaɗai ne, a san ayyukan Allah, a gane ƙudurar Allah, ba mai yi fa sai shi, ba mai iyawa sai shi, kuma ba wanda ya cancanta abota mawa sai shi. Duk surorin Maka abin da suke kira kenan a kai, a ɓata a nuna maka lalacewar tunanin masu bauta ma wani Allah da gajiyawar abubuwan da ake bauta mawa wanda ba Allah ba. Duk su ne surorin Maka abin da suke karantarwa kenan. Jawo hankali ka kalli ayyukan Allah, ka gane Allah ta wannan hanyar. Shine Allah subhanahu wataala ce awalam yarau ila tsayi, alam yarau ila tsairi. To mutane ma duk an baro can ba su kallon tsuntsaye ne, ga su nan musakharatin fi jawi sama, Allah ya hore su abubuwan horewa a sararin sama. Tsuntsu kawai sanda ya ga dama sai ya tashi ya yawon shi ya shawagi shi yadda ya ga dama. Ka duba ka gani mana, ma yumsikuhunna illa Allah. In a nan ƙasa ne ƙasa ake takawa ko, to a sama fa me ake takawa, me ke riƙe da su? Ma yumsikuhunna illa Allah. Ba abin da ke riƙe su ba sai Allah shi kadai. Kila zaka ce to ai suna fuka-fuki, wannan fuffuken da kaga suna yi babba ai shi ke taimaka musu, shine kaman kafafuwan su, shine kaman takawar su. Can suratul Maliki sai ta ce wa yaqbidun awalam yara walau ila awalam yara ila ɗaya ko awalam yara wala ɗaya fawqahu safat, ba su kallon tsuntsaye a saman su sun yi sahu suna yawo. In ka ce to ai fuka-fukin suna buga, ya ce wa yaqbidun, to ai suna damƙe fuffuken ko in tsuntsu ya ga dama sai ya riƙe fuffuken shi yuru kuma bai faɗo ba. In ya riƙe fuffuken, in ka ce buga fuffuken da yake yi shine ke taimakon shi ba zai faɗo ba, to ya riƙe fuffuken, wa ya ƙabe ya riƙe fuffuken, sai yaya kuma bai faɗo ba. Dole ka yadda ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda ke riƙe da su Yake ba su wannan dama sai Allah mai suna Ar-Rahman. Ma'ana Ar-Rahman, wanda ni'imar shi da rahamar shi tana tare da kowane abin halitta, shine ma'ana Ar-Rahman. Rahamar shi da ni'imar shi tana tare da kowane abin halitta, mai rai ko mara rai, kuma tana gudanar mai da rayuwar shi. Musakharati fi jawi sama ma yamsikuhunna illa Allah, ba wanda ke riƙe da su sai Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. A cikin waɗannan abubuwa na ban mamaki wanda ba wanda ya isa ya yi su sai Allah, akwai ayoyi na lura wanda in ka lura da su zaka gane kaɗaituwa Allah da cikar ƙudurar shi. Amma fa liqaumin yu'minun, ga mutane wanda suke da imani. Duk wannan abin da za a faɗi sai mai imani shine zai yadda, sai wanda Allah ya kaddara ma imani zai duba ya kalla, ko bai da imanin ya samu. Wanda Allah bai rubuta mai imani ba, duk kai ka gama sai ya ce kai da Allah rabu da su, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta karantawa, yayi ta karantawa cikin kafiran Makka, wani ya ce kai wannan abun nashi sihiri ne, kai wannan abun nashi bokanci ne, kai wannan abun nashi, wani da ya je ya koyo mai ya zo yana mai wannan.
أكنانا وجعل لكم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allahu akbar. Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha. Ba Allah ne da ni'imar shi ya kange ranar kar ta zo ɗakin ka. In ana ta maka ruwa kaga cewa bai rusa ma ɗaki ba, wannan kawai Allah ne ya riƙe ma wannan, ya hana ruwan ya shiga ɗakinka, amma ba wannan ɗan ginin da kai ba. In ka je za ka ga ruwa ya rusa abin da ya ninka naka ƙarfi sau 100, ruwa ya rusa shi kuma ya tahi da shi. Rana ta ratso abin da ya fi ginin ka so 100,000 nawa, amma gashi ta zo kanka tana da zafi. Amma duk da haka in ka ɗan yi ‘yan bukka ka sa yayi haka, shi ke da Allah ya ce to ba kadda ranar ta shiga. In ka ɗan yi soro ka jera itatuwa ka maka ƙasa, sai Allah ya hana ranar ta shiga. Ko kai kwano ka buga silin, to haka shi ke ka kwanta lahiya. Ka san wannan abin ba shi ya hana ranar ta shigo inda kake ba, ƙarfinta da fawarta ya fi ƙarfin wannan abin naka da kai. Saboda ka dubi inda ta keto, can sama ta huɗu take, dubi abubuwan duk da ta keto, amma da ta zo wajenka kana jin zafinta. Wannan ɗan ginin naka zai hana ka ji ta? Dubi ruwa abu da yake rusawa ya tafi da shi, wannan ɗan ginin naka zai hana ruwa ya shigo ɗakinka? Kawai falala ce ta Allah. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, sannan kuma wa ja'ala lakum min ku kenan masu wanda ba a sahara kuke ba, ku ɗebo ƙasa ko yashi ku gina, ku yi ɗaki ku shiga. Allah ne ya muku wannan. To waɗanda kuma suke can cikin sahara fa, su wanda ginin bai yiwuwa, in ka kuskura kai gini, to wata ran da kai da ginin duk yashi zai zo ya rihe ku baki ɗaya. Kamar nan ƙasashe masu sahara irin su arewacin Nijar, ba su yin gini, sai su yi tanti. Za ka ga gari guda ne amma ba gini, tanti ne kawai, a buɗe a zauna. In buƙatar barin gurin ta tashi, kawai a ciccire abin da aka kafa a je a kai wani guri a kafa. To duk Allah ne yake muku wannan. Shine ya ce buyutan tasakifu, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah ya sanya muku wasu ɗakuna kuma da min juludil an'ami, daga fatun dabbobi na ni'ima. Ku shirya fata, ku gyaggyara, ku yi ɗaki da ita. Shine a yi tanti, a yi mai ƙafafuwa, shikenan a naɗe a aje. In buƙatar a yi ɗakuna nan a zauna, kawai a ɗauko shi a kafa, ga ƙofa ga komai, a gyaggyara gefen shi yadda in ruwa ya zo ba zai haura ba. Shikenan an yi ɗaki. Radda buƙatar tashi ta tashi, a ɗauke a tahi. Tanti kenan ko? To shine Allah ya ce Allah ya halitta muku da wasu ɗakunan kuma da kuke min juludul an'ami, daga fatun dabbobi kuke haɗawa ku yi wannan. Ka gani?
Tastakhifunaha, wadda kuke jin sauƙin ɗaukar su ba nauyi. Yawma za'anikum, ranar da za ku maraita, ma'ana ranar da za ku tashi daga nan ku koma wani guri, ɗakin ka kawai he ka kwance ka nannaɗe ka tai da abinka. Wa yawma iqamatikum, da kuma ranar da za ku zauna, kun sauka inda za ku sauka, ranar da za ku zauna, Allah ya hore muku shikenan a ɗauko ɗakuna, sai a ɗauko ɗaki a buɗe, a buɗe, a kafa, shikenan a shige a kwance, hankali kwance, ko shekara nawa za a yi. Mu da ke nan wajen ba kowa ya san irin wannan rayuwar ba ko, amma waɗanda ke sahara ita wannan rayuwar ita suka sani, ba magana gini ba. Kai kan ɗakin ka na ai baka iya ɗaukar shi ka kai shi ko bayan gari, balle ka mai da shi wani gari ko. To su ko haka kaga garin baki ɗaya ana iya ɗauke shi kenan a maida wani guri. In zaman ya gagara saboda yashi da ke toroko, yadda kaga ruwa na toroko in teku ta taho, to haka wani guri rairai ke wannan ambaliyar. In baka ɗau mataki ba sai ya rihe ka. Ba shi ke sa dajin su ma bi na wahala ba. To ai da mutane sun bi nan ba za ka ce a bi sawu ba. To kahin an jima iska ta buga rairayin, sawun ya ɓace saboda yashi. Wani gun mota ba ta iya bi sai irin motocin da aka na tanada musamman don shiga rairayi. Ai duk muna da su ko a ƙasashe daban-daban irin su arewacin Nijar zuwa Libya zuwa wani yanki na Morocco da sauran ƙasashe dai masu sahara. To duk Allah ya shirya mu kowa irin rayuwar da zai yi, ya rayu cikin sauƙi, cikin daɗi, don ya ji daɗin gode ma Allah, shine ya kaɗaita shi ya bauta mashi. Tastakhifuna yawma idza qamatikum yawma za'alikum yawma iqamatikum. Kuma sannan wannan dabbobi na ni'ima da Allah ya halitta muku, shanu, tumaki, awaki, raƙuma, bayan cin da za ku yi, ku yi amfani, kun ga dai ku cinye nama, ku yi amfani da fatar, gashi har ɗakuna kuke da ita, to gashin ma ba ku bar shi ba. Wa min awswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan. Ka gani? Wato kuna riƙon asasan kayayyaki daban-daban, ku yi jaka, ku yi bargo, ku yi menene, ku yi menene, min me? Min aswafiha, daga gashin dabbobin nan. Wa min aswafiha wa awbariha, daga gashin su kuma, wa ash'ariha kuma daga gashin su dai. Wannan a Hausa kenan. Ka san Bahaushe bai da wannan, Larabci ya fi kowane yare fasaha. Mu yanzu an ce gashin tinki, gashi, sai ka ce gashin tinkiya. In za ka faɗi na akuya ka ce gashin akuya, gashin raƙumi ko? To su Larabci ba haka ba ne. Kowanne yana da kalma ɗaya wadda in ka faɗi an san gashi kake nufi, kuma an san na raƙumi. An san gashi kake nufi amma an san na tinkiya ne. An san gashi kake nufi amma na akuya ne. Allah ya ce wa min aswafiha, daga sufin tumaki kenan. In ka ji an ce suf, to gashin tumaki kenan. Da tumaki irin namu na wanda ba ma gashin suf, akwai tumaki na wasu ƙasashe wanda suke da suf mai yawa, wanda kakan kiwata tumaki ba don ka ci ba, ba don ka sha nonon ba, ba don ka sai da su ba, don a gashin kawai. In ya tohu ka yanke ka saida kamar ka kai kasuwa auduga. In sun ƙara tohuwa ka yanke. Ana kiwata dabbobi kawai don gashin. Su ne ake yi mana asasan ɗin da Allah ya faɗi. Wasu a yi bargo da su, wasu a yi dardumai, wasu a yi kaza, wasu a yi kaza. Ƙa'inan dai yanzu Allah kaɗai ya san abubuwan da ake yi da gashin dabbobin. Wa aubariha, da kuma aubar, shi kuma wabar shine gashin raƙuma da irin na shanu shine wabar. Har irin gashin zomo mai taushin nan duk wabar ne. Wa ash'ariha, wa ash'ariha, da kuma gasussukan su dai har yau na dabbobin. In an ce sha'aru ana nihin gashin akuya, gashi irin na akuya shi ake ce mashi ne. Gashin awaki sha'aru ne, amma gashin tumaki suf ne. Gashin raƙuma da na shanu wannan kuma wabar ake ce mashi.
Saboda haka kaga kowanne da ka ce wabar, an san gashi kake nufi kuma na waɗannan. Da ka ce sha'ar, an san gashi kake nufi na akuya. Da ka ce suf, an san gashi kake nufi amma na tumaki. Tumakinmu na nan ba su da irin wannan gashin, amma ka je irin Morocco, irin wasu ƙasashe masu sanyi, tumakinsu na nan wanda in ka yanke gashin, kafin wani lokaci za ka ga kaman ka lulluɓa musu wani ƙaton bargo, gashin har yana neman ya ja ƙasa. Kuma sai ka sa a sa abin yankewa a yanke, a tara kamar auduga, a tara a yi ɗauri ɗauri, kuma a je a saida a samu kuɗi. Kuma a dawo kana kiwata su, kana tatsan nonon su, kuma kana ɗibar gashin su kana saida. Wata ran kuma a zo a cinye naman su. Duk Allah fa ya shirya wannan. Kai ɗan adam, wato ɗan adam in bai bi Allah ba akwai kyas ranar kiyama. Yanzu da mutum zai je bai bi Allah ba ranar kiyama, Allah ya tsaye da shi kawai, a kyala haƙoƙin mutane, a kira Allah ya tada ragunan da yake cinyewa, yake yankawa, yake cinyewa, a tada su a ba su hankali da baki, da awaki da kajin da kake yankewa, da shanun da kake yankewa kana cinyewa, duk a tada su. A ce to kun ga wannan bawan Allah, Allah ya ba shi dama ne da ranku da lahiyarku, amma Allah ya ba shi dama ya yanka ku, ya feɗe, ya gasa, ya ci nama, ya ji daɗi, ya raba ku da rayuwa, ya raba ku da lafiyarku, don shi ya samu tashin rayuwa, ya samu lafiya, ya ji daɗi. Duk shi yasa aka ba shi dama ya ta yanka ku yana cinyewa, ya ta feɗe ku yana gyarawa. To yau gashi shi abin da aka ce yayin nan bai yi ba. Me ya shawara ku? Masara da dawa, duk an baka dama baka saɓi Allah ba. Kana tara gargaza halitta Allah, kana yin yadda kaga dama. Maza'alikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan. Kuna yin ɗakuna da wanda ya bi Allah ya ga sakamako, wanda kuma ya kauce ya ga sakamakon kaucewa. Allah shi kiyaye mu. Ku duba ku ga abin da Allah subhanahu wataala ya muku. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Allah ya sanya muku inuwoyi daga cikin abin da ya halitta. Inuwa. Me yasa yanzu ƙasashen ke cikin wata irin ni'ima wanda waɗanda suke cikin sahara nan da muke magana ba su same ta ba? Gurin da za ka yi tahiya ka ci kilomita 10 ba ka ga itace yadda ko rana ta dame ka ba ka ga itace yadda za ka zauna ka sha inuwa ba. Akwai guraren fa. Kaga wannan suna cikin damuwa a wannan ɓangaren, sai dai kuma za ka same su kuma Allah ya musu wata ni'imar kai ku su kuma can kuma da kai nan ko ba su yi maka ba. Ka gani? To Allah ya halitta muku inuwoyi da ya Allah ya sanya muku inuwoyi daga abin da ya halitta. Da ka ji rana sai ka ce kai ranar nan da zahi, sai kai maza maza gindin ice. Ka sha inuwa. Ko gindin wani katanga ta karkata Allah ya sa tana da inuwa, sai ka je ka huta. Ko kuma kai ka shiga ɗaki. Ɗakin ma inuwa Allah ya sa ta, ba wai ɗakin ne ke ma inuwa ba, Allah ne ke ma inuwa. Ka san malaman tauhidi suka ce, kuma haka abun yake, kada ka ɗauka wai in ka ci abinci, abinci bai ƙosarwa, Allah ke ƙosarwa. Ruwa bai kashe ƙishi, Allah ke kashewa. Ka gani? Duk abin da kake tunani, ɗakin nan bai kange ma rana ko ruwa ko iska, Allah ne ke kange ma. Saboda haka duk wani abu sababi ne. In ka ji yunwa lokacin da za ka ci abinci, ba abincin zai ƙosar da kai ba, Allah ne zai halicci ƙoshin lokacin da ka ci abincin, saboda ya sanya ƙoshi sababin ka ci abinci, sababin gushewar, sababin ƙoshi ka ci abinci, sababin gushewar ƙishi ka sha ruwa. Amma ba wai shan ruwan ke ƙosar da kai ba, ba abincin ke ƙosar da kai ba. Bari kowa bayan ba da misali. Ai Allah ya sanya haihuwan mutum, samun ciki da haihuwan mutum, Allah ya sanya shi ta hanyar me? Ta hanyar ai mace ta haɗu da namiji ai jima'i sannan a samu ɗako? Ko ba haka ba ne? To amma jima'i miliyan nawa ake yi Allah bai ba da ɗan ba.
Yadda za ka yi tafi ka shiga ya hana ka dukan ruwa, ba ɗakin ya hana ba, Allah ne ya hana ruwan ya taɓa ka. Allah ne ya hana ranar ta shiga ɗakin ka, ba wai wannan. Kamar yadda na faɗi ɗazu, ka dubi inda rana ta fito, ba abin da ya tarbe ta har ta zo ƙasa, kana jin zafinta. Don Allah bai kare ka ba, ko ka yi ɗakin ka shiga ba za ka daina jin zafin nata ba. Saboda haka komai ka gani sababi ne, asbabu ne, amma musabbibu shi ne Allah. Allah shi ke yin komai, amma yana yin komai ta hanyar da ya so. Yana yin komai ta hanyar da ya so, sai ya sanya yin abun ta hanyar wannan abun. Wuta ba ita za ta ƙona ka ba, amma Allah ya sanya ƙonewa ta hanyar wuta. Da ka taɓa wuta to sai Allah ya sanya ma ƙonewa. A Annabi Ibrahim da aka je, ba wuta aka yi balbalin bala'i ana wata da watanni ana kunnawa ba dan a jefa Annabi Ibrahim. Da Allah aka jefa Annabi Ibrahim cikin wutan, mai Allah ya ce? Ya na rukuni bar ke wuta kanki ƙona, ki sanyi. Wutar tana nan, amma shi kamar an sa shi a fridge, kamar cikin AC aka jefa shi, kuma wutar na nan tana ci bal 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 bal, tsuntsu bai isa ya gitta ta saman ta ba sai ya faɗo ya ƙone. Amma ga Annabi Ibrahim an jefa shi, amma ya ce ke wuta, ba a ce ki ƙona ba, ko ni barda wa salaman, ki zama sanyi. Sanyin kuma ma ba irin na kankara mai wa salaman, sanyin mai aminci wanda daɗi kawai za a ji, ba zai cutar ba. Kuma ga wuta na ci balbal, amma ga Annabi Ibrahim cikin kwanciyar hankali. To ka san ashe ba wuta ke ƙonawa ba, in ita ke ƙonawa ta ƙona mana mu gani. Saboda komai haka yake, mu gane Allah, Allah shine Allah kawai. Eh, shi yasa wanda suka gane Allah suka huta. Shi wanda ya gane Allah fa baka ma bata mai rai. Eh, wanda suka san Allah da kyau su ba ma haka bata musu rai, saboda ba kai suke kallo ba, ba ruwansu da kai. Kuma komai za ka yi musu na kyautatawa za su gode maka bisa shari'a, za su yi komai, amma wannan abin da za ka ba su bai isa ka raba su su biye maka ka raba su da Allah. Shi wanda suka san Allah sun huta. Allah ka sanar da mu. To mu je, lokaci ya yi. To wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa jalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan. Kai wannan sura, wannan ayat, abubuwan da take ɗauke da shi tana da tsawo, kuma duk irin abin da muka wuto ne, wasu abubuwan ne kuma na daban na ni'imomin Allah da yake gaya mana dan ya jawo hankalinmu. Bari mu bar wannan ayat sai gobe in Allah ya kai mu sai a fara ta kanta insha Allah. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ba mu lafiya da zama. Wata rana ɗaya ko wata rana ba ya manta bai yi isha'i ba har aka kwana 7, sannan ya tuna, ai wannan aiki mai sauƙi ne, sai ya yi ta kawai. Sanda ya tuna ma in yana da alwala kawai sai ya kabbara sallah. Na yi niyyar a zuciyar shi, ya yi niyyar ramuwar sallar isha'in da ya manta, da ya yi ta shikenan, ba wani abu, ya yi faci kuma ya fatu insha Allah. Na'am, sai zakka. Na'am. Eh. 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 Sai ya ba magadan shi inda da gaske ne.